والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 22 ga watan Janairu, shekara ta 2022, wanda ya daidai da 19 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1443. Muna karanta wannan littafi Minhajul Muslim a wannan masallaci na Umar bin Khattab da ke Kano. To, muna cikin fasali na biyar, inda malamin yake magana game da ɗabi'a ko halayya ta adalci, wanda kuma an yi bayanin ma'anar kalmar adalci da kuma al'itidal, shine tsakaitawa, da kuma insaf, ma'ana yin adalci tsakaninka da maƙiyinka ko kuma tsakaninka da abokin gabanka. Akwai lokaci da ake yaƙi tsakanin Aliyu bin Abi Talib da Mu'awiya. Sai sarkin Rome ya aiko Mu'awiya cewa, ina da sojoji da yawansu ya ninka sojojinku ku biyu, zan aiko maka da sojojin nan da za su yi maganin abokin yaƙinka a rana guda. Sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarkin Rome, shi Mu'awiya. Ya ce, daga Mu'awiya zuwa ga sarkin Rome, ka sani wannan yaƙi ne tsakanin 'yan uwa. Idan ka sake yin wannan, to za mu shirya da ɗan uwana mu zo mai maganinka. To irin wannan kuma shine ya afku ga Nuhu Bamalli, Allah ya ji kansa, minista, lokacin da bai samu sarautar Zazzau, aka ce da shi, in kana so za a naɗa ka sarkin Kaduna, a raba Zariya gida biyu. Ya ce, na gode, ba zan yadda a raba min ƙasa biyu ba. Yau gashi Allah ya ba ɗansa. To kaga wannan shine hankali. Wato ba abin tausayi, ina ma a ce hirar da aka yi da Nuhu Bamalli, Allah ya ji kansa, a radiyon talabishin Kaduna RTK, ina ma a ce wannan hirar da aka yi da shi za a ce tana nan a yau. To mutanen da ba su san basirarsa da kaifin hankalinsa ba, to da sun san waye minista Nuhu Bamalli. To amma abin tausayi, abubuwa irin waɗannan ba sa zama. Kun san a 1953 Switzerland, ko ya san Switzerland ƙasa ce ƙasaitacciyar ƙasa, zaman kanta take. 1953 suka aiko a zuwa ɗauki waƙoƙin mawaƙan Najeriya na Hausa don kada su ɓata. Daga Switzerland, nina da su gaba ɗayansu, amma mu abin tausayi mun watsar da su. Amma daga Switzerland suka aiko mutane musamman su zo a yi musu rikodin ɗin irin su Musa da Ɓalo, irin su Jan Kiɗe, irin su Narambaɗa, irin su Ibrahim Ɗan Mani, tsofaffin mawaƙan nan na Caji, Mu'azu Caji, Hamza Caji, duk. To babban matsalar shine cewar duba adalcin da ya yi, yau kuma ga Allah ya zo ya ba ɗansa sarauta baya duniya, bayan ya yi shekaru fiye da 10 da rasuwa. Allah ya kawo masa ita. To haka rayuwa take, in kana da adalci, to adalcin nan zai taimake ka ko ba ka duniya. Yanzu da ya yarda an raba Kaduna, ai da ya zubar da kansa martaba kuma ya cuci kansa. An fahimta? Amma da yake yana da mutunci, yana da nagarta, yana da kishi, kaga gashi Allah ya ba wa ɗansa, shi baya duniya. Kuma dole a rubuta ɗansa cewar sarkin Zazzau. Ko? To za mu tashi a kan misalai da malamin ya ce zai kawo. Ya ce, wa haza misalun alin lil adli fil hukumi. Yanzu ga wani misali da ba irinsa wajen adalci a shugabanci.
Bainama Umar bin Khattab jalisun, wata rana Umar bin Khattab yana zaune, iz ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya same shi, min ahli Misra, daga ƙasar Masar yake. Faƙala, ya ce ya amirul muminin, ya ce ya amirul muminin, haza maqamul a'izu bika, yau ga na zo wajenka kai min kariya, na zo wajenka domin ka bani kariya ka cece ni. Faƙala Umar, sai Umar ya ce laƙad izta bi mujirin, hakika ka ne tsere akan doki ibnan li Amr bin As, dan gwamna. Faja ala yaqma'ani bi sauti, sai shi tsala mun bulala, dan me yasa zan tsere masa? Ɗabi'a ce ta mutane. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da kasuwa, taguwarsa kasuwa. Idan aka zo tsere ba a shige ta, ba a shige ta ne saboda alkunya, ba a shige ta ne saboda gudunta, Allahu a'lam. To ranar sai wani mutumin ƙauye ya zo garau garau, aka buga tsere sai ya wuce ta fintinkau, sai hankalin mutane tashi, kai la haula wala quwwata, gani suke kamar duniya za ta tashi, an tsere taguwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ku dakata, Allah bai taɓa daga wani abu sama ba sai ya ajiye shi, idan da tana shigewa yau an shige ta, shi kenan. An fahimta? To amma su saraki ba su yadda da haka ba, su da 'ya'yansu. Wata rana a Wudil, kasuwar Wudil, aka kai wani mutum ƙara, wani mahauci, aka kai shi ƙara wajen alƙali. Alƙali ya yi shari'a, tunda shi babu wata shaida, kawai dai an kawo shi gaban alƙali, an ce ya zo ya zo nan za a yi masa shari'a. Alƙali ya gama shari'a kaf, sai wanda ya ce kai kuma me ya kawo ka? Ya ce laifina na taya taguwar ɗan Amina. Bakan magana ne. Wace ce Amina? Mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda an kawo sa daga gidan sarki za a siyar, ya taya, wai dan me zai masa tayi? Tayi shine laifinsa. Shi ne aka kama shi a kai shi gaban alkali a ɗaure shi. To shi ne alkali ya tambaye mahaucin, ya ce kai me laifinka, me kake yi a nan? Ya ce an kawo ni ƙara ne wajen ka. Ya ce me yasa? Ya ce taguwar ɗan Amina na taya shi ne laifi. Wato ƙarewa ke nan. Ko? Eh, shi ne laifin. Don me ya taya taguwar sarki? Wato don me za a kawo sa daga gidan sarauta a ce za a sayar kuma ya ce zai taya? Ai kamata ya kawai ce ko wani aka yi masa kuɗi ya biya ya tafi kawai shi ke. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Don haka shi ɗan gwamna ne an tsere masa, don me za a tsere masa? Shi ne shiga shauɗa masa bulala. Waya ƙulu, yana duka na yana cewa ana ibnul akarami, ni ɗan manyan mutane ne, don me za ka shige ni? Ina shauɗa min bulala, ina ce da ni, ni ɗan manyan mutane ne. Fa balaga zalika amran, sai mahaifinsa ya sami labarin abin da ya afku tsakanina da ɗansa a wajen tsere. Abahu, wato mahaifinsa. Fakashi an atika, sai babansa gwamna yake jin tsoron kada in zo in kawo ƙara wurinka, domin ya san shi gwamnan yana da hankali, ya san aka kawo ƙarar ɗansa uban ma ba zai sha ba. Faha basani fi sujini, sai aka sa aka kulle ni a kurkuku. Ka ji wani sabon laifi kuma. Fan dalaktu minhu, sai ne sa'a na gudu daga kurkukun. Fa hazal hinu ji'tuka, to shine yanzu na zo wajenka. Ya gudo daga Misra zuwa Madina wajen halifa don ya kawo ƙarar abin da ya same shi. Kun fahimta? Gashi an dake shi, kuma wai dan kada ya je ya kai ƙara kuma an kulle shi.
Kun fahimta ku? To, yana daga cikin abin da ya sa mutane suke son Turawa, domin da suka zo sun hana irin waɗannan abubuwa. Allah ya ji kan Malam Abubakar Jakada, ya ce Bature ya yi alheri, ya yi aikin alheri fa, ya rage zalunci kuma ya kawo tsari. An gane? To, kun san irin wannan mai taɓa kuwa a nan garin ai. Iyanan za a faɗa muku. To, faka taba Umar bin Khattab, sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya rubuta takarda ila Amr bin As, zuwa Amr bin As, wa huwa amirun ala Misra, shine gwamnan Misra. Ga abin da ke cikin wasiƙar, kamar soja, kun san soja zai rubutu zuwa ga na ƙasa da shi layi ɗaya ne, bayan dogon zance kawai. Sai ya ce, iza ataka kitabi, idan wasiƙa ta ta zo wurinka, haza wannan wasiƙa da na rubuta, diran da ka same ta, fashhadil mausim anta wa waladika fulan, to ka zo aikin haji da kai da ɗanka a wannan shekara. Kun san Umar bin Khattab duk shekarar duniya yana zuwa aikin haji, ba dan yi aikin haji ba, saboda duk wani mutum da yake cikin ƙasar musulmi, to Umar zai zauna a filin Arfa, zai kuma yi kwanakin zaman Mina. Duk wanda yake da ƙara akan gwamnansa ko kan wani shugaba da ya yi masa wani abu ba daidai ba, to ya zo ya kawo ƙara, dan a can ba za a bar shi ya zo ba, to nan fili ne ba mai hana shi zuwa. Da ka zaman da yake a Mina da zaman da yake a filin Arfa zai aishe da duk wanda aka zalunce shi, kowaye ya kawo ƙara wanda ya zalunce shi, ga halifa yana zaune. To shine ya ce da haka duk wanda aka zalunta ƙoƙari yake tafi aikin haji, dan a nan ne zai je yi bayaninsa. Kun san a China, abin da ya sa China suke riƙe da wannan jet tutar, kun gansu da jet tuta, kuma da yake da muhimmanci a wajensu, saboda an yi wani sarki a China da tsautsayi ya sa ya zama bebe. Kun san Three Kingdom ko? Har an yi fim ɗinsa ma, Three Kingdom. To tun kafin Three Kingdom aka yi shi. Three Kingdom yanzu shekara 300. To tun kafin nan shekara, tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan sarki sai zama bebe, sai yake kuka. Aka ce dan ka zama bebe kake kuka? Ce a'a, saboda in talaka yana ihu za a zalunce shi, ba zan ji ba. Yace to amma na sa doka, duk wanda aka zalunce shi ya nemi jan kyalle ya riƙe, da na gan shi da jan kyalle na san an zalunce shi. To shi kuma zai fita wajen gari ya zauna. Duk wanda yake an zalunce shi zai tafi da jan kyallensa ya zo gaban sarki a yi hukunci. An fahimta? To ai kun san su ma China sun taɓa yin fim na Chansin, ga wani tsohon ɗan sinima na ya ce. To fim ɗin Chansin, an yi fim ɗin wannan sarkin ma na Chansin. To shi ne ya ce in ka samu wannan wasiƙa to ka zo da kai da ɗanka wane, shi wancan da ya wancan duka. Wa ƙala lil Misri, sai ya ce da wannan mutumin Misra, a ƙim kai zamanka a Madina, tunda ya gudu da kurkuku in ya koma ai masifa ce. Yace to yi zamanka a nan Madina hatta ya ji'u, har sai mun je aikin haji ya zo. Faƙadima Amru, Amru ya iso, fa shahidul Hajj, ya halarci aikin haji. Falamma qada Umar al-Hajj, bayan Umar ya gama aikin haji, wa huwa qa'idun ma'an nas, yana zaune tare da mutane. Wa Amr bin As wa ibnuhu ila janbihi, Amr bin As yana zaune cikin manyan mutane tare da Umar da kuma ɗansa a gefensa. Kamal Misri, sai wannan mutum Misra ya miƙe. Farama ilaihi Umar bidurra, sai Umar ya ce a bashi bulala. Wadrifu, ya ce da ke shi. Wadarabahu, ya dinga dukansa shi wannan yaron. An gane ko? Aka ta duka, ko matsallake ne? Daidai ne ko? Yau ya ba shi bulala.
Wadarabahu, ya dinga dukansa. Falam yanzu bai daina dukan yaron nan ba hatta a habbal hadiruna, har sai da waɗanda suke zaune a wajen suka so an yanzu a min kasrati ma darabahu, saboda yawan dukan da yake, su mutane suke zaune a wajen suke cewa duk Allah ya taimaka, ya isa ka, a ƙyale shaka, a ƙyale shaka, a ƙyale shaka. Wa Umar ya kulu, shi ko Umar yana cewa da mai dukan, ci gaba da dukansa, idrib ibn al-akramin, da ke dan manyan mutane, da ke shi, ba ya ce shi dan manyan mutane ba ne, da ke shi, da ke dan manyan mutane. Don haka ita dukansa har sai da su mutane suke wajen suka dinga cewa don Allah a ƙyale shi haka. Faƙala ya amirul muminin, sai shi wannan ɗan Misra wanda ya yi rama dukan nan sai ya ce da halifa, qad istawfaitu, na samu haƙƙina, washtafaitu, kuma hankali na ya kwanta, buri na ya cika. An gane, na rama dukan da ya mun, sannan kuma yanzu hankali na ya kwanta, haƙƙina ya tabbata. Kaga shi da kansa ya daina dukan, ba a hana shi ba. Umar ya ce ci gaba da dukansa, sai da shi da kansa ya haƙura dan kansa shi mai dukan. Ƙala, sai Umar ya ce da'aha ala san'ata Amru, wannan sankon na babansa kwaɗa masa a kansa. Shi ma uban ba ya ce wannan sankon na babansa, zane sankon ubansa, shi ma a gabansa ya ga an zane sankon ubansa, kuma shi kuma uban da ya zo ya ɗore ka, zane sankonsa a kansa, a zane shi a ka. An gane? Ƙala, sai shi wannan mutumin Misir ya ce ya amirul muminin, ya ce ya amirul muminin, qad darabtu allazi darabani, wanda ya dake ni na dake shi. Da aka zaci ya ƙare, to shi ya ci gaba ya koma garinsu. In ya koma ai ya san inda zai kuma, ai ba ya soma ba. To sai ya ce wanda ya dake ni na dake shi, kaga yayi hankali. Ƙala, to kaga wannan adalci rabin rabin sa ma aka yi shi, al'umma su zauna lafiya ko? Amma yanzu zaka ga direban gwamna ma in ya shigo unguwarsu baya sassautawa, direban ɗan kansila ma ko wani minista ko wani ɗan majalisa, direbansa ma, yaron gidansa ma ba ruwansa da yabi doka, saboda yana ganin yana tare da manya. Ɗan jagaliya ma kansa baya tsoron ya yi abin da zai, saboda ya san zai fito ko? To idan ya zama na cewa wanda za a wanda to wannan masu ina kuma waɗanda su suke ba da kuɗin aje a sha ƙwaya, ko in an zo za a yi bikin sallah su je su dinga yin belin waɗansu don su fito su yi bikin sallah. To ka haɗa su da waɗannan? Yau za ka haɗa su da waɗannan ba. To ƙala, sai Umar bin Khattab ya ce, amma wallahi, amma na rantse da Allah, lau fa'alta, da za ka dake shi, ma manaka ahadun, ba wanda ya isa hana ka daki wannan gwamnan, hatta ta kuna anta allazi tanzi'u, kai ta dukansa sai ka gaji dan kanka ka ƙyale shi. Sun maƙali li Amru, sannan sai ce da Amru bin As, shi wannan gwamnan, ya Amru, ya ce kai Amru, matasta abattumun nasa, yaushe za ku mai da mutane bayi? Wa qad waladatum ummahatuhum ahraran, alhali iyayensu sun haife su ƴaƴa, ku zo kuna bautar da su ƴaƴanku ku ce za su dake wani. To kaga wannan shine Umar bin Khattab. Shi yasa su kansu shugabannin ƙasashe na duniya na kafirci sun yarda wannan ba wasa ba ne. Samaratun ɗayyibatu lil adli, shi adalci yana da sakamako mai kyan gaske, kuma sakamakon nan ana ganin sa ko'ina, duk inda aka tsaye da shi sai ya nuna. Min samaratil adali, daga cikin sakamako mai kyau da adalci yake bayarwa fil hukumi, wajen yin hukunci ko alƙalanci ko shugabancin jama'a, shine isha'atu dumani na tufin nufus. Al'umma za su samu nutsuwa, za su samu kwanciyar hankali, ba mai tsoro, ba mai shakka, ba mai fargaba, saboda ya san ba za a cuce shi ba.
Ruwiya, an ruwaito anna Kaisaran, cewa Kaisar sarkin Rome ko sarkin Fasha, kai sarkin Fasha, arsala ila Umar bin Khattab rasulan, ya aiko wani yan boy, dan aiken masu mulki, ya aiko wani mutum ta hanyar asiri, wato ba a fi ta asiri aiko shi. Ya ce anna Kaisar, ya ce Kaisar arsala ila Umar bin Khattab rasulan, ya aiki wani mutum a ɓoye, kamar yan boy da shugabanni suke aika, amma wannan ɗan leƙen asiri ne. Ya ce ka tafi Madina, liyanzura a hawalahu, shin wannan sarki da ake ta ba da labarinsa da adalcinsa da komai nasa, je ka binciko min gaskiya ne ko ƙarya ne, je ka binciko mu. Wayu shahidu a fa'alahu, kuma ka tabbatar duk aikin da yake, ka sa ido a kansa, ka ga abin da yake yi a ko'ina. Falamma da khalal Madina, lokacin da wannan ɗan aike shiga Madina, sa'ala an Umar, sai ya tambayi mutane ina ne inda shugaban musulmi yake, ina Umar yake. Wa ƙala, sai ce da su, yake tambaya ce, aina malikakum, ina sarkinku yake ne? Faƙalu, suka ce, malana malikun, ai ba mu da sarki, ballana amirun, amma muna da amir. Domin malik shine wanda yake yin abin da ya ga dama, shine malik. To musulmi ba su da malik a wancan lokaci, sai dai muna da amir wanda aikinsa ya ce a yi kaza a bar kaza, kamar heliman ne. Suka ce mu ba mu da sarki, sai dai muna da amir, kuma amirin namu kad kharaja ila zahirin Madina, ya fita wajen gari domin ya ga masu shigowa da masu fita. Wato ya zama kamar shine immigration, amma shi ba na immigration ba ne. Aikin Umar bin Khattab yana fita ne ya zagaya don ya ga masu shigowa gari da sai da kaya su shigo cikin aminci, masu fita da kaya da suka sayar su fita cikin aminci, ya tabbatar komai lafiya yake. Kamar custom, wanda ya fi ƙarfin custom, tunda ai aiki yake gaba ɗaya. Kasan da ƙasashen da suna da ƙofa, in za a shiga a rufe, in an fito kuma a buɗe. To fakaraja fi ɗalabihi, sai wannan mutum ya fita yawon neman Umar, har ya kai inda aka ce wancan da ke gindin bishiyar can to shine. Da ya zo fara ahu na'iman, sai ya same shi yana bacci a gindin bishiya, fauƙar ramni, a kan rairayi. Amma ka san yanzu ba za ka zo ka nemi gwamna ka ce maka wannan ba, a'a. Amma ɗan uwanmu, amininmu ya kamanta haka. Umar Yar Addu'a, Allah ya jaddada rahama a gare shi, radiyallahu anhu, lokacin da yake gwamna a Katsina ba a taɓa yi masa jiniya ba. Kuma in lokacin sallar Juma'a yi, zai hau motarsa da shi da ɗansa da daddumarsa ya tafiyarsa masallaci, inda duk ya samu ya ajiye dundumarsa ya sallarsa kan. Haka yake. Wato mun yi hasarar wannan shugaba, da ya yi shugabanci ya daɗe, da kun yi mamaki. Gaya muku, da kun yi mamaki. Wato ba ƙaramar hasara muka yi ba, duk da cewa shi Obasanjo ya san ba shi da lafiya ya bashi, domin an yi hira da Liman Ciroma a jarida, shi sa zan faɗa cewar kun tabbatar wannan lafiyar sa ce, kowa ya san ba shi da lafiya, to ka ajiye wannan. Amma Umar wato wani mutum ne na musamman. Ga maka, Najeriya ba ta da shugaba kamar sa. Lokacin da ya zama gwamna, ya ce da mahaifiyarsa, ke uwata ce kuma dole miki biyayya, amma mulki kada ki sa bakinki a ciki. Wanda duk ya zo wajen ki dan yi wata magana kan mulki, ba ruwanki da shi, ke ba ki san mulki ba, danki kika sani. Wata rana Alhaji Muhammadu Ibrahim, Allah ya ji kansa, mahaifin Profesa Rukayya, an yi kwamiti, sai aka ce su su je a matsayin delegate, su je su ga shi Umar Yar'adua yana gwamna a Katsina.
Aka tafi suka shiga gidan gwamnati, suka ce ina inda gwamna yake, ka ce ai ga can a zauna kan kujera. Shi kadai a filin gidan gwamnati, daga shi kujerarsa kawai da silifansa kafa, ya yi Allah yana jiran sallah yi. Akwai lokaci da 'yan ajinsu, kusan kefi yayi, kefi yayi, 'yan ajinsu suka zo suka ce suna son ya shirya musu walima. Ya ce to ku zo. Duk 'yan ajinsu suka taho, su Umar ɗan Adda, shi na Kaduna har yanzu, Umar ɗan ajinsu ne, duk suka taho. Aka zo gidan gwamnati, suka samu tuwo da ragowa abinci. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ya ce ku dakata, wannan abincin babata ce ta yi, kuma da kuɗin albashi na aka yi, don ku ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba za a taɓa kuɗin gwamnati a baku abinci ba. Me ake mai kai? Da haka da suka je samu mahaifiyarsa, ya ce abokai na 'yan ajinmu za su zo, gashi an yi albashi, gashi a yi mana abinci iri kaza da iri kaza. Ya ɗauko kuɗin a cikin albashinsa ya bata ta shirya musu abinci. Ya ce daga abincin kuɗina ne na albashina, ba na gwamnati ba ne da kuke kalle kallon juna. Kuɗin abinci na ne, kuɗina ne na halaliyata, ku baƙina ne, ba baƙin gwamnati ba ne. Kun san lokacin da yake shugaban ƙasa ya ce waɗannan mutanen masu albashi, waji menene suwaye masu yanka albashi, commission ɗin nan, ya kira su ya ce wai ku ba kwa jin tsoron Allah kuka zo kuka yanka wa 'yan majalisa wannan maɗuɗan kuɗi na banza da ake bayarwa? Ba kwa jin tsoron Allah a dinga ɗiban kuɗin al'umma kuna ba mutane? Suka ce ba mu muka yanka musu ba, mu ga albashin da muka yanka musu miliyan 10 a shekara ko a wata, miliyan 11 ne ko nawa ne, shi ne abin da yake kuɗinsu. Amma waɗannan kuɗin da kake gani suna ɗiba su ne da suka shiga majalisa suka yi wa kansu hukunci. Ita to wannan zaluncin ba zai tabbata ba, ku je ku rubuto min gaskiyar da abu yake. Sai rashin lafiyar nan ta kama shi. To da ya yi shugabanci da lafiyar salau, da duk waɗannan shikiyancin da mutane suke yi da ya tashe su daga aiki. Radiyallahu anhu. Na? A wannan ba ja. Kai ka san Umar kuwa? Ha. A kai baka san Umar ba. To, masu kwaɗayi su ne suke rigima da shi, amma wanda yake son abu daidai, ai ya san Umar Umar ne. Allah ya ji kansa. To, don haka fara'ahu na'iman, sai ya sami Umar bin Khattab yana bacci fauƙar ramla akan rairayi, wa qad tawassala durratahu, ya ta da kai da ya bulalarsa a hannu. Wahiya asan sagirtan, wata 'yar sanda ce karama, kana da'imatun biyadihi, kullum tana hannunsa. Yugayyiru bihal munkar, in ya kama ya daki mutum da yake dake shi, kamar da 'yan sandan da 'yan manyan 'yan sanda da manyan sojoji suke riƙewa mai ɗan kululin nan aka. Amma yanzu ba za mu zo mu ce gwamna ya je ya zama mai sauƙi kamar haka ba, amma dai ya kamata ya zama cewar bai yi wa mutane nisa ba. Kuma idan ka buɗe hanyar kwaɗayi ba mai zuwa wajen ka. To falan ma ra'ahu ala hadhihi hal, da wannan ɗan aike ɗan leƙen asiri ya ga Umar bin Khattab gashi yana bacci kuma shine shugaba, ya gan shi a wannan hali, wa qa'al khushu'u fi qalbihi, sai nutsuwa da razani ta shiga zuciyarsa. Wa qale ce rajulun yakunu jami'ul muluk, mutumin da dukkan sarakunan duniya la yaqiru lahum qararun min haibatihi, ya hana sa sakat da nutsuwa saboda kwarjininsa. Wata kuna hazi halatahu, amma a ce yanzu shi zai kwance sa shiru, kamar ka je ka samu shugaban America A wani ƙauye a zaune na hutawa. Ya ce walakin naka ya Umar, ya ce amma ba mamaki ya Umar, adalta fanimta, saboda ka yi adalci da kake bacci lafiya lau. Kuma haka ne idan mai mulki a Malaysia, Mahathir lokacin da yake shugaban Malaysia, haka yake tahowa ya zo masallaci ya yadda da dumarsa ya sallah, nan gama ya kaɗe da dumarsa ya je ya shiga mota ya tafiyarsa, babu ni dame shi. Saboda wannan kwarjinin Allah ba zai cire shi daga jikin mai mulki ba. Amma wannan tsoro na ƙarya, saboda shi ma zuciyarsa ba a nitsa take ba tukunna, shi yasa ya ce wa malikuna ya juru, wa malikuna ya juru, mu ko sarakunanmu suna zalunci. Kai ga kanan kayi adalci hankalinka kwance. Wa malikuna ya juru, amma mu ko sarakuna mu suna can suna zalunci. Fala jarama, ba mamaki annahu la yazala sahiran khaifan. Shi yasa ake waye gari sarakunanmu suke zama ba sa iya baccin kirki, kullum cikin tsoro da razani, saboda ba su yi adalci ba. An fahimta? To malam ya ce wa ammal itidalu, amma mutum ya zama mai matsakaicin tunani ko mai matsakaicin ra'ayi ko kuma mai adalci ga abokin rigimarsa, fa innahu a'ammu min al-adali, ka zama mu'tadil ya fi ka zama adali. Fa huwa, shi wanda yake mu'tadil shine yantazimu kullu sha'anin min shu'unil muslim fi hadhihi al-haya, kowane abu na rayuwar musulmi akan tsari yake tafi da shi, ba magana kiyayya, ba magana soyayya, me ka'ida, me daidai. Wal itidalu, daidaitawa, tsakaita ra'ayi, mutum ya zo mai matsakaicin ra'ayi, mai adalci tsakaninsa da abokin gabansa, huwa dariqul wasat, ita ce hanya matsakaiciya, bainal ifradi wat tafrid, shine kada ka zama ka wuce makaɗi da rawa, shine ifrad, wat tafrid kuma kada kai sakaci. Abin da ke cewa itidali, kada ka wuce makaɗi da rawa, kuma kada ka koma baya, kada ran kada wahuma, waɗannan sufa guda biyu, wuce makaɗi da rawa da sakaci, hulƙani, ɗabi'u ne guda biyu azzamimani, waɗanda ba su da amfani. Fal'itidalu fil ibadati, kaga ka zama mu'tadil a wajen ibada, ka zama matsakaici, an takhalu min al-guluwi, ka kauce guluwi. Kaga mutum ya kama azumi ya ce zai shekara guda yana azumi baya hutawa sai ran sallah, to sai ya cuci ɗabi'arsa, sai ya zama mai kaushin hali. Mutum ya zama ba shi da wani abin yi na nishaɗi, kullum kawai daga masallaci sai masallaci sai zikiri, baya wani abu na nishaɗi, sai ya cuci ɗabi'arsa, kuma wanda duk yake rayuwa da shi sai ya sha wahala. Da haka dole rayuwar mutum sai ta samu nishaɗi. Amma matuƙar baka da nishaɗi, ma'ana baka da wani hobe da yake nishaɗi, ko kallon bol, ko jin waƙa, ko gudu a kan doki, wani abu na nishaɗi, in dai baka da nishaɗi a rayuwarka, ka tsaya cak, to sai ka cuci rayuwarka, kuma ɗabi'a ka ta zama busasshiya, ko ba za ka iya tunani madaidaici ba. An fahimta? To da haka irin mutane suke zuwa, ka ga mutum daga sallah sai sallah, daga azumi sai azumi, baya shiga ifiyar da mutane, baya abraha, baya wasa, babu raha, babu nishaɗi, babu wani abu na nishaɗi a rayuwarsa. To wannan duk wanda yake tare da shi, matarsa, ɗansa, abokinsa, in ka tambaye shi zai gaya maka yana da kaushin hali, kuma ɗabi'arsa za ta zama wata iri, zai zama busasshe, ba za ka same shi da sauƙin tunani ba, za ka samu tunaninsa kullum a daskare, babu nishaɗi a cikin rayuwarsa. An fahimta? Da haka shi yasa ko ka sami mutanen wasu na Allah ne, ko kuma su ba dariya, babu nishaɗi, ba komai, cutuwar da suke a tunaninsu da ɗabi'arsu Allah ne kawai ya sani. Su ma ba za su iya sanin cewa suna cikin cuta ba. Dole shi yasa Mawardi ya rubuta littafi cewar mai mulki dolensa Ya ware lokacin da za a samu mai bashi dariya, mai masa labarai na ban mamaki, na ban dariya, na ban nishaɗi. In ba haka ba ƙwaƙwalwarsa sai ta cushe. Me yasa Audu Bako da Rimi suka zama sun fi ragowar gwamnoni tunani? Saboda Audu Bako zaman da ake na daren nan a gidansa da 'yan binni da alhazai da abokai da kwamishinoninsa, ana raha ana nishaɗi, a nan tunani ke zuwa. Abubakar Rimi nishaɗinsa da abubuwansa da yake na nishaɗi da waye su suke ba shi wannan tunani. Amma idan ka zama cewar tunaninka kullum babu nishaɗi, ba raha, ba kaza ba kaza, sai ka zama rodi kawai. Ba za ka, sai ka zama ɗabi'a ka ta zama busasshiya, tunaninka kuma ya zama gajere kuma takurarre. Kuma ka dubi duk wanda yake da irin wannan, za ga ɗabi'arsa tana da bushewa, saboda ba shi da wani abu da yake sa shi nishaɗi. Domin shi nishaɗi kashi 50 ne bisa ɗari. Me yasa Allah ya ce da kai, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Shin sallah azhar, la'asar, magariba, isha, asuba minti nawa ake a yin su? Gaba ɗaya ba su wuce awa ɗaya ba. Ko? Ka ba su minti 12, awa ɗaya. To me za ka da ragowar lokutan? Nishaɗi ne na rayuwarka. Me yasa Allah ya halatta maka auri mace? Mace ‘yan nishaɗi ce. Me yasa ya baka ‘ya'ya? Nan nishaɗi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa su yi wasa a ruwa da sahabbai, su shiga suna shiga ruwa suna kurmi, annabi na kallon su suna shiga ruwa su kurmi, su yi wasa a ruwa. Me yasa annabi ya ƙyale mutane suke wasan doki da wasan harbi? In babu nishaɗi, kamar ɗanka ne, ka hana ɗanka wasa wai kullum yana gida a kulle, wallahi ba zai amfane ka yadda kake so ba, kuma ba za ka same shi da tunanin da kake so ba. Saboda me? Saboda ka hana ƙwaƙwalwarsa ta buɗe. Amma ka bar shi je yi wasa, a make shi, ya make, ya sa kuka, a sa shi kuka, ya faɗi, ya tashi, to zai tunani. Me yasa a firamare ake yin PE? Saboda yaro yi wasa, yi nishaɗi. Me yasa a sakandare ake PE? Saboda yaro yi wasa, yi nishaɗi. Me yasa a jami'a aka sa timetable ba irin na firamare ba ne, ba irin na sakandare ba ne, da isasshen lokaci? Saboda mutane su dinga samun walawa da shaƙatawa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki na Aisha suka fita waje suka tseren doki? Excursion, picnic, dai na cikin abin da ya kamata ya taimaki rayuwarka. An fahimta? Da haka wajibi ne ka sani, za kada ka je ka zama wato daskararre, mai daskararren tunani, kwakwalwarka ba za ta buɗe ba, ba za ka samu rayuwa mai kyau ba, za ka cutu. An fahimta? To
Kamar wannan na kofin mata da yake haɗa ni da Alhaji Uba a wajen masallaci, mai ta waƙa na tsokana zai na tsokana ta. Aka rufe kalla kamar
Shi yasa har yanzu kake da ƙwarinka.
Kamar mutum da jikokinsa.
To don haka fal'itidalu fil ibadati, daidaito a ibada, Allah ta khalu an ta khalu min al-guluwi, ka kauce wa zurfafawa. Shi yasa da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka ce, wannan ya ce ya daina bacci, wannan ya daina cin abinci, azumi zai, wani zai rabu da matarsa. Annabi ce ku ajiye wannan, wannan baya cikin tsarin addinin musulunci. Kada ran kada ku yi nishaɗi, ku huta, ku bauta wa Allah, ku huta. Amma ba ku je ku zama kullum cikin bauta Allah ba, wannan baya cikin addini. Da haka in ka ga mutum irin mutumin ce zai dinga azumin nan baya hutawa, za ga ɗabi'arsa a daskare take. Wanda da yake fi ka nishaɗi sai ya fi ka lafiya, kuma sai ya fi ka tunani, kuma sai ya fi ka nutsuwa, kuma sai ya fi ka daɗin mu'amala. To da haka guluwi, abin da ka ce guluwi, zurfafawa da wuce makaɗi da rawa, wa tanaddu'i da tsanantawa, wal ihmal, da mutum ya yi watsi da abin da yake bai kamata a yi watsi da shi ba, wata Farid, da kuma wuce makaɗi da rawa. Wafin nafaƙati, a wajen ciyarwa ya zama alhasanatu, ciyarwa mai kyau, baina sayyi'ataini, kada ka shiga tsaka, ciyarwa mai kyau tana tsakanin barna guda biyu.
Fala israf, kada kai israfi, wala taqatir, kada kai ƙwauro. Walakin alqawamu ko qiwamu bainal israfi wat taqatir, da yake cewa baina zalika qawama. Walakin alqawamu, amma matsakaicin hanya shine bainal israfi wat taqatir, tsakanin wuce makaɗi da rawa da ƙwauro. Qala ta'ala, Allah ya ce, wallazina idza anfaqu lam yusrifu, waɗanda idan suka zo ciyar da mutane, ‘ya'yansu ne, matansu ne, ba sa yin ɓarna, walam yaqturu, ba kuma sa ƙwauro, wa kana baina zalika qawama, suna bin kadaran kadaha. Wa fil libasi, a wajen tufafi, haddun bainal fakhr wal mubaha, tufafinka ka kuɓuta daga layin alfahari da huma, ka zama kullum ɗan kwalliya, a'a, ka zama kullum mai kan alfahari, a'a, wata ran kai ado, wata ran kuma kada kai ado. An gane? Kamar Alhaji Bello nan, kaga dubin da ya kafto kafcece rigar nan irin tasu ta cewa an yi wa 'yansu biki, ka gani. Wata ran kuma sai ga ya ɗauko wata zile kayan da ka san sadaka ya abin nan takari, za ga ya sako ta ya taho da dogon riga. Wata ran kuma ya ɗauko ta zulun, ba shi ba maroƙi ba, kuma shi ba san kira ba, kuma shi ba wani ɗan ma'abba ba. An fahimta ko? Zai taho kuma ka gan shi ya zo. To kaga yadda yake ɗin nan haka ya kamata. Nan da kuma ya ga dama ya kauto yayin Bayero kamcejiyar riga kamar irin wannan maganin sanyi kuma ado ce, ya ado ya sa shadda lafiyayya. To kaga yadda yake ɗin nan haka ake so mutum yi. An fahimta ko? Ran da ya ga dama yo ado, ran da ya ga dama ya sako zileka, ran da ya ga dama ya sa rigar bacci irin ta ƙasashen Larabawa, duk ɗaya ne. Allah ya ƙara masa lafiya. Kun san an yi bikin yarsa, an ɗora wa yarsa aure sati 2 da suka shige, sati ɗaya. Allah sanya alheri, Allah kaɗa fitina. To haka ake so wajen sa tufafi ya zama na cewa kada kullum ka dinga shiga talakawa, kuskure ne. Kullum ka dinga shiga talakawa alhali kai ba talaka ba ne, kuskure ne. Kada kullum ka dinga shiga mawadata don takamar ka mai kuɗi ne, kuskure ne. A'a, matsakaiciya, mai tsanani, mai sauƙi, haka ake so ka dinga shiga, haka saffa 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 saffa, haka ake so. Amma kuma kada ka zama wato kullum cikin kayan ado kamar mace, ko kuma kullum cikin kayan talauci. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum da shiga mara kyau, sai ya ce da sahabbai, ku taimaki wannan mana, ku samu masu riguna masu kyau ku bashi. Aka ce, ya Rasulullahi, duk kyankyan ɗin nan da kake kallo duk nasa ne, nasa ne. Yace to ku buɗe ku ɗauko riga mafi kyau. Aka ɗauko, ce ku bashi je wanka ya sa. Da ya zo ya ce, Allah yana son in yi maka nema ya ganta a jikinka. Wataran kuma Annabi ya ga wani kamar rosta, gashin kansa ba tajewa, ba wanka, ba wanki, ya tashi ya fita. Annabi ya ce, wannan ɗan uwan naku ku masa nasiha ya je ya wanka ya sa kaya masu kyau. Aka gaya masa, ya je wanka ya dawo fes. Annabi ce haka ya fi kyau, amma mutum ya zauna sai ka ce shaidan, daga shaidan ne ya kazami. Yau wasu ake kaza ma, wata ran ka yi ado kamar kai ne sarkin duniya, wata ran kuma ka sa ta talakawa, wata ran kuma ka shiga matsakaiciya. Kun gane? Kamar yanzu waɗannan hakimai, kun ga wani lokaci in suka shigo kayansu na hakimci, da gani ka san hakimai ne. In kuma suka shigo irin namu na mutane, shi kuma gashi nan za a gan shi. An fahimta ko? To an gane ko? To ka gani shi ne. To yanzu saboda Allah, ga Injiniya Bashir, yanda Turaki yake sassauta masa, inda da ne ba dukkan tsiya zai sa a yi masa ba, amma sai ya zo ya masa abin da ya ga dama. Ya girme shi a shekaru kuma shi ne da ƙasa, amma sai ya dariya ya ƙyale shi, wata kuma ya ce kai sha masa kunu. An gane ko? To shi ne haka ake so, ka buga nan, ka buga nan, kada ka zama hanya ɗaya. Haka ake so. To don haka wa fil libasi, tufafin da zaka sa, haddun bainal fakhari, tsakanin riguna na alfahari, wal mubaha, da riguna na kecere ne. Wa libasul khushni, wata ran ka sa riga ba mai tsada ba, amma ka kauce wal muraqqa'ati, Amma kada ka dinga sa riga mai maho, mai faci, a kada ka sa. Shi ne ce wa libasul khushini, riga wanda take ba ta da daraja, wal muraqa'ati, da kuma riga mai maho, wannan duk zaka iya sawa, amma kada ka sa mai faci. Ka dai sa wata take ba ta da wata tsada, da ganin ta ba za a ce kayi shiga ta tsada ba. Wa huwa fil mashi, a wajen tafiya kuma haddun wasadun, kada ka yi gudu, kada ka yi sauri da yawa, kada kuma ka tafi da kakai da kakai. Kun san akwai wani mahaukaci da ke tafiya a hankali, wai mai tausayin ƙasa. Da kaga wannan mahaukaci ne. Umar bin Khattab da na Aisha ta ga wani mutum tafiya a hankali, ta ce wannan fa? Aka ce ai bawan Allah ne, tafiya yake a hankali dan baya son ya taka ƙasa da ƙarfi. Ta ce ku gaya masa ya taka ƙasa sosai, Umar bin Khattab ya fi shi tsoron Allah, in ya taka ƙasa tana ji, in ya duka kuma za a ji. An fahimta? To tafiya so ake kayi ta haddun tsarinta wasu ɗin bainal ikhtiyali wat takabburi. Ka tafi kada ranka da haka, kada kai tafiya ta takama, kuma kada ka yi tafiya ta girman kai. Amma kamar saraki wani lokaci ai dole su yayi takama, musamman in ya zo yadda ya kamata ya takama. Shi ma dokinsa dole a koya masa takama, musamman a lokacin da ake so ya takama. Wannan su saraki dole ka ba su lokaci da za su yi takama da kuma lokaci da za su nuna gamarsu. Wannan duk ya halatta. Shehu Ɗan Fodiyo ya tabbatar da wannan cewa babu komai a wajen saraki su su yi waɗannan. Wa bainal maskanati, da kuma nuna talauci, wa tazalluli, da kuma kaskasci. Wato maskana shine ka dinga tafiya ta shamajika, to kada ka yi tafiya irin ta shamajika a ganka, wato kamar tafiyar talaka. Wa tazalluli, ko kuma tafiya ta kaskastar da kai, a'a. Wa huwa fi kulli majalin, kowane fage dai na rayuwa, wasu ɗin komai naka ya zama matsakaici. La tafrida, kada ka dinga wuce iyaka. Wala shaɗaɗ, kuma kada ka zama cewa ka gaza. So ake komai naka kada ranka da ha, kada ranka da ha. Wal itidalu, daidaito, cewa komai naka ya zama matsakaici, akhul istiqama, shine dan uwan istiqama. Wahiya, ita ko istiqama, min ashrafil fada'ili, ina daga cikin mafi darajar sifofi, wa asmal khala'iq, kuma mafi kololuwa halayya da mutum zai yi. Idh hiya allati tuqifu sahibuha duna hududillahi, domin in ka zama cewa kai mustaqim ne, ba za ka wuce iyakar da Allah ya maka ba, ba kuma za ka gaza zuwa ga iyakar da Allah ya maka ba. Fala ya ta'addaha, ba zai ƙetare iyaka Allah ba. Watan hadu bihi ila al-fara'id, abin da yake na wajibi ba zai wasa da shi ba. Fala ya kasur fi ada'iha, baya sakaci kan abin da yake wajibi. Aw ya farudu fi juz'in min ajza'iha, ba kuma ya sakaci akan abin duk da yake na wajibi a kansa. Wa hiya allati tu'allimuhu al-ifatu, wannan shi zai sa ya zama mai kamewa, ba fasiki ba, ba mai wuce wuri ba, ba mai barna ba. Asalin ifa rashin barna ko wace iri. Fa yaktafa bima ahallallahu lahu, shi mustaqimi abin duk da Allah ya halatta masa ba zai wasa da shi ba, amma harrama alaihi, abin da Allah ya haramta masa ba ruwansa. Shi yasa aka ce talakawan gari a ɗora su akan wajibi, mata da yara a ɗora su akan wajibi, amma mustahabbi kada a ce za a tilasta yara da mutanen gari da mata. A wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama kada yi. Farilla za a tabbatar da wajibi akan talakawa da mutanen gari da mata da yara, amma abin ya wuce farilla kowa a bashi dama ya je abin da ya ga dama. An fahimta? To wato in ka tashi kada ka ɗora wa mutane nauyi da ya wuce farilla a kansu. Kamar misali yanzu ba gashi kullum ana cewa ku ba da gudunmuwa an tashi an gama karatu ba, kun ga ai ba za a ce da ku farilla mutum da ba zakka ba ce, amma abu ne mai kyau ku dinga ɗan kawowa ana sawa asusu don yin aikin alheri da taimako. Sai dai a ta kwaɗaitar da ku, amma ba za a ce da ku kun yi laifi ba, sai dai a dinga zaburar da ku kuna yi. An fahimta? Don ba farilla ba ne. Amma zakka wannan dole ce, ci da babanka dole ne, ci da babanka dole ne, ci da matarka dole ne, ci da kanka dole ne, ci da awakanka dole ne, ci da duk wani abu da yake kanka dole ne. Amma kakanka A wajen Malikiya ba dole ka ci da shi ba, ɗansa ne zai ci da shi dole. Sai idan ɗansa ya mutu, to kuma kai ne ɗan. An fahimta? To a ƙarshe ya ce wa ya kafa sahibuha sharafan, mutumin duk da yake tafi da al'amuransa a matsakaicin al'amari, to iyakar daraja ya samu. Wa ya kafa sahibuha sharafan wa fakharan, duk mutumin da yake komai nasa matsakaici yake yi, to ɗaukaka da daraja da alfahari ya same ta. Domin ƙaunin lahi ta'ala, domin Allah ya ce wa Allah wustaqamu ala ɗariƙati, da mutane za su tsaya akan hanyar da aka ce su tafi a kanta, la asqainahum ma'an gadaka, da sun ga ruwan sama mai yawa mai albarka. Sannan wa qauluhu, da faɗa, ma'ana kenan duk da mutane suka tafi akan matsakaiciyar hanya, matsakaicin ra'ayi, to za su ci ribar rayuwa. Duk da mutane suka tashi daga matsakaicin ra'ayi suka ɗauki mai zafi, za su zubar da kayansu da kansu. Amma idan ka ɗauki matsakaicin ra'ayi har abada komai naka zai tafi lafiya. Amma in ka wuce guri za ka shiga uku. Da haka kullum ka ɗauki rayuwa matsakaiciya, komai naka ya zama matsakaici, ba za ka sha wahala ba. Amma idan ka wuce makaɗi da rawa, to kai abin zai zo ya wahalar gobe. To shine ya kawo mana cewar duran da mutane suka tafi akan matsakaiciyar rayuwa za su zauna lafiya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah ne ubangijinsu kuma suka amince da haka, su mastaqamu kuma suka tsaya akan hanya sahihiya, ba sa garaje, ba sa wuce wuri, ba sa zurfafawa, fala khawfun alaihim, ba wani abin tsoro tare da su a nan duniya, wala hum yahzanun, kuma a lahira ba za su yi bakin ciki ba, ko fala khawfun alaihim, ba a ji musu wani tsoro a game da iyalinsu da za su bari ko kuma a lahirarsu, wala hum yahzanun, ba za su yi nadama da takaici ba sun je lahira. Ulaika ashabul janna, waɗannan yan aljanna ne, khalidina fiha, da za su dawoma a cikinta, jaza'an bima kanu ya'maluna, saboda abin da suka aikata. To alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akar makalla. Kamar mutum ya tashi da yara jikokin sai na ku zo muku tatsuniya. Yana musu abu ana ƙarya ana raha suna har suka saba ba ai mana tatsuniya mai tatsuniya. To a kar makalla kuma wannan shi ma duk ba ne.
Ai tatsuniya tana da kyau ai.
Na.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kamar su tambaye shi tarihi.
Ai yaro yana son tarihi, yana son labari.
Na.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya saka da ni.
Eh. Na? To.
Maganar waƙa da kake yi, kullum waƙa kake cewa, ba kiɗa kake cewa. Amma duk sanda ka ce waƙa sai in ga wasu suna dariya.
Da kiɗa da waƙan duk yayi halatta. Ka gane ko? Yawwa. Ba ga yarinya ta zo wajen Annabi ta ce na yi shirin in dai ka yi nasara zan maka kiɗa da waƙa ba? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an tafi za a je gidan biki, ya ce da kuka je kun sami mai muku waƙa da kiɗa? A ya halatta. Kiɗa sauti ne, yanzu me a nan? Ba sauti ba ne? To me laifi a cikin sauti? Babu, sai idan kai amfani da sautin wajen sabon Allah. A nan mun karanta a littafin Malam Abdullahi na Gwandu, Ziya'ul Hukam, cewa a wajen guje-guje kamar bol da wasa yana da kyau a dinga mutane tafi saboda su ji daɗi, har ma a ce shegewa ne don a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ya halatta. Na'am? To. Eh. Da aka ce kunu qawwamuna bil qisti shuhada aka ce. Duk lokacin da za ka yi shaida, ka yi shaida tsakaninka da Allah, ko ka san mutum ko baka san mutum ba, ko da kuɗi ko ba kuɗi, faɗi gaskiya. Can kuma idilu, duk ran da rigima ta haɗa ka da wani abokin rigimarka, to kada ka zalunce shi, ya adalci. Ka gane? Yau.
Assalamu alaikum. Shi kana cewa ya yi jinyar babansa shekara da shekaru, a cikin jinyar sai mahaifin nasa ya bashi gida. Kuma ya kashe mahaifin Allah ya masa rasuwa. Amma bai gaya wa uwansa cewa an bashi gidan ba. Wani bai gaya musu ba, sai da ya gaya musu ne
To ya danganta, inda ya tabbatar mahaifinsa ya ba shi gida, ba sai ya faɗa ba, amma ya faɗa shi ya fi. Inda ‘yan uwansa sun san da gidan, inda ‘yan uwansa sun san da gidan, to ya gaya musu cewa wannan gida babanmu ya bani.
Amma ba wanda ya sani sai
In ba wanda ya sani, to shi ma ya shiru, tunda babansa baya son kowa ya sani, da haka shi ma kada ya bari wani ya sani. Na? Abi an ba su san da shi gidan ba. Shi babansa ai dan ya san ba wanda ya san da shi, shi sa ya gaya masa shi da shi, bai gaya kuwa ba saboda ya ji daɗin jiyarsa da ya yi, da haka baya son wani ya sani. Za a raba gado da shi mana, amma wancan gida ai nasa ne.
Sai tambaya ta biyu, yaro ne ɗan shekara 16 yana yin azumi amma kuma yana wasa da zakarinsa. Wai ya hukuncin azumin nasa?
To azuminsa yana nan, wasa da zakarinsa kuma ya daina yi don kada ya cutar da zakarinsa, kada ya cutar da kwakwalwarsa, ya daina. Zafin balaga ne, ya yi haƙuri, zai wuce.
Ko kuma ta ce ita ce tana da ya 18, 19 shekarunta amma ba ta ganin girman uwarta, ba ta mata biyayya sosai. Wai me ya kamata yi?
Cewa ce tana da ya shekara 18, 19, 20, ba ta yi uwar biyayya. Ai daman lokacin tsaurin kai ne, lokacin da yaro yake ganiyar balaga ko yarinya take ganiyar balaga, ai ji suke daidai suke da kowa a duniya, ba sa biyayya yadda ya kamata. Sai dai ka bi su a hankali domin ku zauna da su lafiya, saboda ƙwaƙwalwarsu tana fusga. Shi yasa a da can da yarinya ta soma balaga sai a sore a mata aure saboda ruwan aure ya gyara ta. Da yaro ya balaga ya soma zafin kai sai a masa aure saboda ruwan aure ya gyara shi. Da haka duk lokacin da yaro ko yarinya suka kai wannan shekara 18 har zuwa 20 da wani abu, ai kwakwalwarsu tafasa take, ji suke yi daidai suke da kowa. Da haka sun iya komai, za su iya komai, sai da siyasa da dabara ake zama da su, da yaba musu da ziga su, da yaba musu da ziga su akan duk abin da suka yi. In suka kuskure kuma ce haba kai da ai kai ba kai ne za ka yi wannan ba ma, ai kowa da ba zai wannan ba bare kai. To shi kenan haka za ka ji shi.
Wai addu'a take so a bata riƙe wai ta da mata tana mata biyayya.
A'a, ai abin da za ta yi wa ‘yarta ta yi mata biyayya shine ta dinga ba ta labari. Kin ga lokacin da nake kamar ki wajen babata mu yi kaza mu yi kaza. Kada ta dinga ba ta labarin ta ne ai babar ta aiki sai ta ce so take ta sa ta aiki. A'a, labarin 'yan mata ce za ta bar muna 'yan mata mun iya gada ayye mama ayye mama mama ye ayye mama labo labo mama ye ye. Ka gani da irin waɗannan waƙoƙi ta ce da su ai kin ga da muna cewa balbela balbela kalimbo ina zaki kwana kalimbo gidan Abdu Sarki. To irin waɗannan ta dinga ba ta labari na nishaɗi da suke suna ƙuruciya suna jin daɗi, to sai ta dinga jin daɗin ta ba ta labari, to wannan zai dawo da hankalinta wajen. Ba wai sai an ba ta wata addu'a ba. Babba addu'a shine irin wayannan zantuka, ta dinga mata labarin rayuwarta da labarin rayuwar iyayenta. To
Sai magana ta ƙarshe, wai tana yawan cewa mutanen da suka yi abin kirki suka wuce a ringa rubuta tarihinsu. Wai za ka ƙarfafa mutane gwiwa su ringa rubuta na baya yanzu?
a kullum muna faɗa cewa wato kullum mutanen kirki, me yasa in mutane suka mutu saboda sun yi abin kirki muke cewa mu yi wata guda mu ne musu addu'a ko mu ta yin addu'a har wani lokaci mai tsawo? Ai dan mu nuna martabar kirki ne. Kuma abin da ya kamata kafafen yaɗa labarai su ne ya kamata su dinga bin tarihi, kamar Jiya Ba Yau Ba da aka dinga yi a Radiyon Kaduna, kamar Adamu Salihu da wane ne ɗaya daga cikin masu harkar radiyo Kaduna da talabishin Kaduna. Kaga a 1966 tun da aka juyin mulki mutane suka ga tashin hankali, aka ga cewar mutane da yawa suna mutuwa, duk manyan mawaka na arewa aka dinga bin su ana hira da su. Daga baya kuma aka dinga yin Abubakar Ladan ya dinga hira da Jiya Ba Yau Ba. Duk wannan shine abin da ake buƙata, a dinga tara tarihin mutane. Yanzu misali ana yaban Bello Ɗan da wajen hikima da basira, amma in ka zo ka ga ba a rubuta tarihin wannan basirar da Allah ya bashi ba. To kullum ba mai yin wannan sai gwamnati, sai kafafen yaɗa labarai. Su kuma kafafen yaɗa labarai ba su da isassun kuɗi da za su iya ɗaukar ɗawainiyar a tafi gari kaza, a tafi gari kaza, A tafi gari kaza. Da ana yi saboda akwai wadata, akwai kuma aiki. Amma yanzu fa babu. Da haka ai abin da yake rage mana daraja da ba ma sanin tarihin kanmu, ba ma faɗa tarihin kanmu, shi yasa ba ma jin mu su waye mu. Ka fahimta? Abin da yasa mutanen fada kullum suke iya zama mutanen fada, saboda sai a shekara ana baka labarin sarki ɗaya, a maimaita, a maimaita, a maimaita har ka gaji. Karatun fada kenan, maimaitawa. To wannan maimaitawar tana ƙara sa mutanen fada suna ƙara sauƙi. Sarki wani ai lokacinsa kaza kaza. Ɗan adam an gina shi akan tarihi. Ƙur'ani biyu bisa ukun su duk labari ne, dan shi ne yake gina mutane. Shi yasa rigimar da ake a UK kenan da aka daina yin history a makarantu, mu maka shi yasa ke koyar da social studies da kuma history. Da haka waɗannan abubuwan da kake kallo muhimmai ne, amma suna buƙatar kuɗi. Ka fahimta ko? Suna buƙatar kuɗi. Kama a ce History and Culture Bureau tana buƙatar a bata kuɗi mai yawa domin ta zaga ta rubuta tarihin mutane da suka ba da abubuwa na bajinta, amma duk suna tafiya. Ka fahimta? Da haka wannan abu ne mai kyau, gaya wa mutane tarihi na mutane. Waɗansu da yawa sun yi abin kirki, kamar yadda muke misali a Alhaji Bello na Gwammaja misali. Kaga saboda kirkinsa da alherinsa, lokacin da ya rasu 1971, mutane tun daga gidansa har zuwa makabarta Ƙofar Mazugal mutane ne, duk da cewa lokacin titin ƙarami ne, amma saboda alherinsa. Ka fahimta ko? Ko kuma misali irin su Alhaji Nasidi mai runda bakwai. Kaga duk waɗannan ba a rubuta tarihinsu an gani ba da shauransu. Da haka akwai su da yawa waɗanda suke sun yi abubuwa da yawa na nagarta, amma mutane kamar irin su Alhaji Yakubu Dukawa, kaga mai kuɗi ne, mai alheri, mai kyauta, kamar irin su Bagwanje. Duk da cewa alhamdulillahi Ahmad Gwangwazo, Allah ya ji kansa, Maji Ahmad Gwangwazo ya rubuta da yawa, amma duk da haka akwai buƙata, tunda a yanzu akwai masu amfani da suke ya kamata a faɗi tarihinsu, da suke yin abubuwa na gare a unguwanni, a wurare daban-daban. Ka fahimta? Amma duk waɗannan abubuwan da sai da kuɗi. Su kuma mafi yawan masu kuɗinmu waɗannan abubuwan ba sa cikin tunaninsu. Yanzu idan ka ce a ware kuɗin zakka, a cire 10% na zakka a yi wannan, sai wani ustazi ya ce ai an saba Allah, saboda ba zai gane ba. Ka gane ko? To shi ne. To. Wa alaikum salam. Eh. Ta matsanta?
Saboda haka daga baya mahaifinsa yana ƙoƙarin ya ga ya koma, sai tambaya, sai aka ce sai ta sake
Kaji, wai mace ce da mijinta ta matsanta a kansa ya sake ta, shi kuma baya son ya sake ta. A ƙarshe dai dole suka rabu, yi mata saki ɗaya, kuma ta dawo masa da sadakinsa. Ta yi hul'i da saki, cewa sai ta saki wani aure. Ai saɓani na malamai, saki ne batti ko ba saki ne batti ba? Ba sai ta sake aure ba, ba sake ɗaura aure su koma. Kullum mu abin da muke so shine aure kada ya mutu. In kuma ya mutu, Malam Abdullahi na Gwandu ya ce duk raunin dalili in zai sa aure ya dawo, ya dawo, komai rauninsa. Haka kuma idan ana magana kasuwanci na neman kuɗi, duk raunin dalilin da zai tabbatar da wannan kasuwancin a bar shi ya tabbata, maimakon a rusa shi. Haka kayan abinci da mutane suke ci, duk raunin dalilin da zai halatta wannan abincin, to a halatta shi ya fi a haramta shi. Ka fahimta? Da aka sai su koma kawai. Akwai mutane suke Allah Allah su ga aure ya mutu, da an zo sai su ga cewa kawai su kashe shi shine bin Allah. Ba shine bin Allah ba, hana aure ya mutu shine daraja. An fahimta? To, eh.
Dangane da kyautar ɗazu da wani malami tambaya can cewa wani mahaifinsa ya ba shi gida. To wani kyautar tana nan ne akan ba wanda ya sani daga uban sai na sayan gidan ko a in dai an
Ai ba wanda ya cewa ya yi tambayar da ya shine ya yi jiyar mahaifinsa. A lokacin da yake jiyar mahaifinsa, sai mahaifinsa ya ba shi kyautar wani gida, amma ba wanda ya san wannan gidan sai mahaifin, sai shi.
Kuma da ya bashi bai gaya kowa ba. Abin da ya sa ya musu haka saboda baya son wani ya sani, kuma saboda ya nuna masa farin cikinsa na jiyarsa da ya yi. Da haka in ya ce zai zo ya gaya wa 'yan uwansa, sai su tada rigima da ƙyashin gado su hana shi ya mallaki gidan, alhali kuma mahaifinsa ya bashi. Tunda har yanzu na tambaya, ai kaga ba ƙarya yake ba kenan. Da haka sai ya shiru kada ya faɗa, saboda in ya faɗa rigima ce za ta zo sabuwa. An fahimta? Eh. Na a'a, sabon ɗaurin aure za a yi da sadaki sabo. Yauwa. Ba dole sai wancan sadakin ba, sabo za a yanka. Yau kun ga kamar Alhaji Muhammadu shi ma baya son ya ga aure ya mutu. To haka to duk irin haka ne abin da ake so kenan. Yau shi ma baya cikin masu son su ga aure ya tafi lahira. Eh. A'a, yana tambaya cewa idan kana da 'ya'ya maza da mata, idan ka tashi musu alheri, za ka yi musu alheri ne kamar rabon gado, namiji na da rabon mace biyu, ko za ka yi bai ɗaya ne? A'a, za ka ba kowa abin da ya dace ka ba shi. Ai ba gado ba ne, kyauta ce. Kyauta kuma kai ne kake da 'yancin ka yadda kake so. Sai ka ba wannan miliyan 1, wanda ka ba shi 500, wanda duk ka ga zai yi amfani da wanda amfaninsa kaɗan ne, ba laifi. Idan 'yan uwansa sun san da wannan gida da aka bashi kuma sun san na babansu ne, to wannan sai ya yi ƙoƙari ya ga cewar wace hanya zai bi ya gamsar da 'yan uwansa cewa wannan gida babansa ya bashi. In ba shaida, rantsuwa kawai zai a kotu ya tabbata nasu kawai. Na?
Kuma yaran ya kamata su yi ubansu ne.
Ai shi gado in aka wuce kwana 40 ba a raba shi ba, to duk ciwo ne yake motsawa na san abin duniya da ƙyashi da ƙin yadda. Amma idan da a ce ran da ya mutu ne zuwa kwana 7, to kowa zai ce ba komai. Amma in aka wuce kwana 7 ɗin nan, to kowa kuma mai tace za ta fito fili, ba za su yadda ba. Ne shi ne yasa.
Allah gafarta malam.
To.
Masha Allah. Allah gafarta malam, kamar seniority na makaranta.
Eh.
Wannan cin zalin malam, akwai haƙƙi za mutum sai sun tsaya a gaban Ubangiji?
Ah, me zai kai su tsaya a gaban Ubangiji? Wai kamar a makaranta da ake boarding, seniority da ake yi, wanda da ke na ƙasa da shi, wai Allah zai kama su da laifi? Ya zai Allah ya kama su da laifi saboda ba shi da aikin yi? Ai wannan ƙuruciya ce da tsarin rayuwa. Ka fahimta ko? Ai babu laifi. Ka gane? Wannan seniority ne don tarbiyya ne, don ka san na gaba da kai ne kawai. In kuka girma kuma sai ku zama san makal. Ka gane ko? Yawwa. Na'am? Yawwa, in ka yi ma, in ma baka yi ba an maka. Eh to, an masa ko? A'a, ai ba mu sani ba. Eh to, ai ga su turaki. To yanzu lokacin da 'yan Bukoba suka zo da su Makama suna seniors, ba su tattaka waɗansu su ba? To, na? To ai ko yayi langa ko da bai guna ba dai, ya tura wani ya faɗi. Ko? To, na?
An yi ma ana yawa.
Ana lama wani, wani na lama, wani baya lama.
Wani gwamna ya shi ya rama lokacin da aka yi masa.
Eh.
Da ya je gurin su sai ya ce wa sojoji, ya ce ku tsare shi sojoji.
Ya rama abin da ya masa a baya. Eh.
Kuma shi ya kira shi.
Eh.
Da suka ɓata masa, suka ɓata masa, suka ɓata masa, suka ce ka yi haƙuri za ka gani. Za ka kira wani sai ya zo sai ya ce ka tuna abin da ka ringa yi mun a makaranta.
A makaranta, yawwa, kaga ya lama. Eh, zaka sai su dariya su ci gaba. Ai wannan seniority yana da kyau saboda yana ƙara sa tarbiyya da girmama juna, kuma idan an girma kuma an samu labari da za a yi. Yau ba laifi ba ne.
Da haka ku daina tunanin abin da bai isa a yi hukunci a kansa ba, ku ce Allah ya hukunci a kansa. Ya zai Allah ya hukunci a kan wannan bayan ƙuruciya ce da nishaɗi? To kai yanzu don wata ran matarka ta halare ka, ka ɓata mata ne, sai Allah ya kama ta da laifi bayan kai kana ta kuɗin cefane cikakke? A to an fahimta ko? To akwai Alhaji Ibrahim.